والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga wata 20 ko 21, 20 ga watan Safar a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 4 ga watan 6 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 54. 54. Kitabul Hajji. Kitabul Hajji, babu fadlihi wa bayani man furida alaihi. Kitabul Hajji, babu fadlihi wa bayani man furida alaihi. Wato wannan littafi da za mu shiga yau bayani ne akan abin da ya shafi ayyukan hajji, kuma aikin hajji malam zai kasa su babuka babuka don jin daɗin isar da saƙo ga mai karatu ko mai saurare. Abin da ake kira da alhajju, wato masdari ne na kalmar hajja, fi'ili madi, ya hujju fi'ili mudari'i, masdarin su zanto hajjan bi fathil ha ko kuma hijjan bi kasriha, dukkan su dai ma'anar su ɗaya. Idan an ce alhajju ziyara kenan, wannan a larabci. Amma idan an ce alhajju a shari'ance, a yaren shari'ar musulunci ko yaren fuqaha'u, shine qasdun maqsud ila makanin makhsus fi zamanin makhsus li a'malin makhsusa. Qasdun makhsus, ke bantacciyar ziyara, wato ba ta kowane gari ba kenan, sai ziyara ta wani wuri sananne, ila makanin makhsus, zuwa ga wani wuri ke bantacce, fi zamanin makhsus, a wani lokaci kayyadajje da shari'a ta aji, li a'malin makhsusa, don yin waɗansu ayyuka kayyadaddu da shari'a ta aji, kayi kaza banda kaza, kayi kaza banda kaza. Wannan shine ake kira ne hajji a yaren fuqaha. To babu na farko sai babu fadlihi wa bayani man furida alayhi. Shi aikin haji ɗin nan fa kafin komai rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci biyar. Saboda hadisin Abdullahi dan Umar, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, dai kenan, wa iqamis salat bi kenan, wa ita'iz zakat ya zama uku kenan, wa hajjil baiti ya zama huɗu kenan, wa sawm Ramadan ya zama biyar kenan. Haka wannan riwaya take, an fara ambatan aikin haji kafin a ambaci Ramadan. A waɗansu hadisan da ba aka fara ambatan Ramadan kafin a ambaci aikin haji. Shi yasa lokacin da Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan hadisin a haka, sai wani zai masa kankan ba ya ce a'a Abdullahi dan Umar, kai dai da Ramadan sannan da aikin haji, yake kai da aikin haji sannan Ramadana, haka na haddace daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Da haka rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Babu fadlihi wa bayani man farza alaihi, babi ne da yake bayani kan fallar aikin haji din da kuma bayanin wa aka wajabta wa yayi aikin haji. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al-umratu ila al-umrati, aiwatar da umara haɗu da wata umarar, wato kai umara wannan shekarar, wata shekara ka sake yin wata, kaffaratul lima bainahuma, kankarewa ne na zunuban da suka faru a tsakanin umarar farko da ta biyu. Wal hajjul mabrur, shi ko aikin haji al mabrur tatacce, wanda babu wani abu na zunubi da ya shiga cikin sa ya garwayu da shi, tataccen aikin haji tun daga niyya har guzuri har ayyukan da ka aiwatar daga farko har ka kare, ba saban Allah a ciki, kai biyayya ga Allah, kai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan aikin haji da ake ce masa alhajjul mabrur. Irin wannan aikin haji shine manzo Allah ce laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ba yadda sakamako sai gidan aljanna. Ba wani tukuici, ba sakamako da za a yi wa mutumin da ya irin wannan aikin hajjin sai gidan aljanna.
To kaga wannan bayani ne na falalar aikin haji, tare da cewa ya kawo umara a farko. To ita umara, makasudi abin da ake nufi da umara shine ita ma tana zuwa da ma'anan umara da ma'anan ziyara kenan. To sai dai ita umara waɗansu ayyuka ne takaitattu waɗanda suka jibinci dawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da aski gaba ɗayan kai ko sosai tare da niyya. Wannan shine mai umara. Ayyukan ta kenan: dawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, aske kai gaba ɗaya ko sosai tare da ƙudurin ibada zuwa ga Allah, niyya kenan. Waɗannan su ne umara, ba na abu ba ta da tsoho. Idan mutum ya samu sarari cikin minti 30 ya gama umara, ko minti 40, makwalarsa awa 1. To ita umara tana da matuƙar falala ƙwarai da gaske, duk da cewa babin na aikin hajji ne, amma ya kawo hadisin da har ya hada da umara. Wannan hadisi na Bukhari da Muslim kenan. A wata riwaya ta Imamu Muslim, abin da ya ce al'umratu ila al'umrati kaffaratu lima bainahuma, sai ce min az-zunubi wal khataya. Min az-zunubi wal khataya, kankaro ne na abin da ke tsakanin su, na abin da ya shafi zunubai da kuma kurakurai. Wato kamar akwai ƙarin bayani ko sharhi doriya akan abin da wannan riwaya ta Bukhari da Muslim ta tabbatar, kuma kowanne ma dai hadisi ne ingantacce. An gane ko? To sai dai ita umara ba kamar aikin haji ba. Aikin haji mun riga mun ce wannan rukuni ne cikin rukunin musulunci, tilas ne ga mutum ya je sau ɗaya a rayuwarsa. To amma umara menene matsayinta? Waɗansu malaman suka ce wajibi ne sai mutum ya je umara, tilas ne a kansa. Waɗansu malaman suka ce a ba wajibi ba ne ba, al'amari ne na mustahabbi, wanda ya je yana da lada, wanda bai je ba babu zunubi a kansa. Ba kamar aikin haji ba ne. Aikin haji idan kana da kuɗi dole ka je, in ka ki zuwa ka saba ma Allah, ana bin ka bashi. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Aisha Allah ta kare da a gare ta tace, qultu ya rasulullah, na ce ya manzan Allah, ala nisa'i jihadun, shin akwai jihadi da aka wajabta akan mata? Akwai hamzatul istifhami, a ala nisa'i jihadun, sai aka shafe ta. Shin akwai jihadi kan mata? Qala na'am. Manzo Allah ce eh, akwai jihadi kan mata. Alaihinna jihadun la qitala fihi, sai dai irin jihadin da ke kan mata ba zubar da jini a cikin sa, ba ɗaukar makami a cikin sa. Alhajj wal umra, jihadin su shine aikin haji da kuma aikin umara. An fahimta da kyau? Wato nan me yasa malai ya kawo wannan? A cikin ayyukan addinin musulunci jihadi yana ɗaya daga cikin, an ce ma shine zirwatu sanamil islam. Zirwatu sanamil islam, jihadi fi sabilillah kenan. Wato shine aji na ƙarshe daga cikin ayyukan musulunci daga sama. To wannan matsayi da jihadi ke tare da shi, sai manzon Allah ke sanya alakanta shi ko kulla alaka da matsayinsa da matsayin aikin hajji da umara. Wato nan gurin na nuna mana matsayin aikin hajji din ne, ta yadda har aka kwatanta shi da mai jihadi, ko ma aka raɗa masa suna da suna jihadi. Waɗansu malamai suka ce wajen shabahi, fuskar da aka yi kamanceceniya tsakanin jihadi da aikin hajji ko umara, kowane ɗaya daga cikinsu akwai barin gari. Ba haka ba ne ba? Mahajjaci zai bar gari, haka mai jihadi fa shi ma zai bar gari. Sannan kowane ɗaya daga cikinsu akwai kashe kuɗi a ciki da kuma wahalar da kai, sai jiki ya yi motsi, sai aljihu ya jijjiga, shi ma jihadi haka yake. Umara sai ka kai kawo tsakanin Safa da Marwa, sa'ayi, dawafi na ɗakin Allah, tsayawa a Arfa, wace ce wace ce, Muzdalifa, duk ka kayan motsi ke, ga kuma kuɗi ka kashe in za ka umara ko aikin haji. Haka jihadi kuma shi ma sai ka kashe dukiya, kuma sai ka kashe wato ainihin kuɗinka. To wannan ita ce fuska, sai ka kashe kuɗinka sai kuma ka yi amfani da jikinka. Wannan shine fuskar kamanceceniya tsakanin jihadi da kuma abin da ya shafi aikin haji ko umara. A taƙaice dai wannan hadisi ne sahihi, rawahu Ahmad wa Ibn Majah wal lafzu la wa isnaduhu sahihun wa asluhu fi sahih. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Ibn Majah duk sun ruwaito shi, lafazin na Ibn Majah ne, sanadin hadisin kuma sahihi ne, asalin hadisin yana cikin Bukhari. Malam ya lambar zaka ya ce a kharjar Bukhari, abin da yake nufi da asalin hadisin yana cikin Bukhari, yana nufin akwai abin da ya kama da shi cikin Bukhari, ba wai lafazin sa yadda yake haka ba kuma haka yake cikin Bukhari din. Dan kar ka je ka leka ka ce a to Ibn Hajar ya kuskure, ya ce mu je Bukhari za mu gani abin da yake nufi asalin sa ta fuskar ma'ana. To shine malam ya sauka ya lamba da kasa ce a kharjar Bukhari Min hadisi Aisha binti Talha an Aisha Ummul mu'minin. Imam al-Bukhari ya rawaito shi cikin irin hadisan da aka samu daga Aisha binti Talha, ita kuma ta ji daga Aisha uwar mummunai, annaha qalat, ita Aisha din ta ce: ya Rasulullah, taral jihad afdal al-amali, shin kana ganin jihadi shine mafificin aiki? Taral jihad afdal al-amal, ka san dai jihadi yana daga cikin mafificin ayyuka kamar yadda ka faɗa. A falan jihad, to mu mata ba za mu fita jihadi ba? Qala la, sai annabi ce a'a, lakinna afdal al-jihadi hajjun mabrur. Ai mafificin jihadi shine aikin haji wanda ba abin da ya cuɗanye shi na aikin sako, tataccen aikin haji kenan. To wannan shine riwayar da take cikin Bukhari. Wannan dai abin da ke nuna mana falalar aikin haji. Sannan wani abu daban da za mu iya fahimta ƙarƙashin hadisin, jihadi na ɗauki makami a sauran filin yaƙi, wannan ba na mata ba ne ba. Ba a wajabtawa mata ɗaukar makami don fita yaƙi na addinin musulunci ba. Duk da a tarihi an fita da mata a waɗansu lokuta na jihadi, amma ba an fita da su ba ne ba don su ɗauki makami su yi aron gama tsakaninsu da kafirai. An fita da su ne don saboda tanadar abinci, tanadar ruwan sha, jiyatar marasa lafiya waɗanda za su ji rauni ko abin nan da sauransu. To wannan ana iya zuwa jihadi da su, amma ba a tilasta musu ba saboda rahama ta addinin musulunci game da ƴa mace. Yanayin jikinta bai dace da yanayin jikin namiji ba, ta fuskar juriya, ta fuskar ɗaukar nauyin wahalhalu, ta fuskar ƙarfin jiki, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza. Baya ga haka a zuci ma ba kamar namiji take ba, tana da kariya ƙwarai da gaske. Yanzu kai namiji idan wuri ya kure maka za ka iya faɗa da mutum biyu in ka ga cewa sai in ka buga da su kafin ka samu ka wuce, sai ka jarraba. Amma idan ka ba mace kaza ta yanka, sai ta kaza yanka, tana jira sai ka dawo daga ofis ka yanka kaza da za a yi miya, saboda karayan zuciya ne da ita, ba ta iya yanka kaza ba. Ba haka ba ne ba? To wanda ba iya yanka kaza ka ce ɗauki makami ya fuskari, ai ba za ta taimake ka da yawa ba. So ake dan idan za ka tafi yaƙi, so ake ka tafi da wanda zai taimake ka. Wanda baya da karyayyar zuciya, ko mun yawan abokanan adawa sai cije, sai abokanan adawa su ji tsoro cewa ko dai akwai waɗansu a baya ba ku kaɗai ba ne ba. Amma ko mun yawan ku, ko mun ƙarancin adadin abokanan adawa, in akwai ragwaye cikin ku wanda da an taba su kwanta libis su faɗi, za abokin adawa ya sa tsammani game da ku. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أعرابي فقال: يا رسول الله، أخبرني عن العمرة، أواجبة هي؟ فقال: لا، وأن تعتمر خير لك. رواه أحمد والترمذي والراجح وقفه. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi, ya ce wani mazaunin karkara ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ya ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, akhbirni an al-umra, ba ni labari game da umara, menene matsayinta? A wajibatun hi, shin ita wajiba ce umara din, tilas sai mutum yayi? Faqala, sai annabi ce: la, ba tilas bace ba, wa an ta'tamira khairul lak, sai dai kai umara din kuma shi ya fa alheri gare ka sama da kake. Rawahu Ahmad, wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa rajih wa sai dai zance mafi inganci wannan hadisi ne mawqufi. Me ake nufi da mawqufi? Abinda sahabi ne ya faɗa bai kai ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Ijtihadin Jabir dan Abdullahi ne, shi ma kuma sanadin zuwa gare shi akwai ta cewa a ciki. Yasa malam ya lamba a kafa ya ce ai ala Jabir, yana nufin wannan hadisi takaitacce ne kan Jabir, ba annabi ne faɗe shi ba. Li'annahu huwa allazi sa'alahu al-arabi fa ajabahu. Dan shi Jabir shine wannan balaraban kawai ya tambaye shi, sai ya ba shi ansa da wannan bayani. Wa fi isnadihi al-Hajjaj bin Arta'a, duk da haka cikin sanadin zuwa Jabir din a cikin marwaita hadisin akwai al-Hajjaj ibn Arta'a wanda yake da'ifi ne, da haka wannan hadisi ne da'ifi. Da a ce hadisin ya inganta sai ya zanto nassi ne cewa umara ba wajibi bace, mustahabbi ce. To amma bai inganta ba, shi yasa sai wancan sabanin na malamai ya ci gaba da zartewa wajen shin wajibi ce ko ba wajibi bace. Waɗansu su ce wajibi ce, waɗansu su ce mustahabbi ce, ba wajibi bace ba. Irin su Imam Malik ibn Anas kenan. An gane ko? Wa akhrajahu Ibn Adi min wajhin akhar da'if. Ibn Adi ya rawaito wannan hadisi ta wata fuskar daban. Ibn Adi wani malamin hadisi ne, yana da littafi mai suna Al-Kamil fi Du'afa. Ya rawaito shi cikin littafin Al-Kamil dinsa min wajhin akhar, ta wata fuska daban, da'ifin kuma shi ma duk da haka dai da'ifi din ne. Malam ya lamba a kasa ya ce li'anna fi isnadihi Aba Isma wa huwa da'if, domin a cikin isnadin sa Akwai Abu Isma wanda yake shi ma da'if ne. Wa qala Ibn Hazm innahu kazzab ko kadhibun, wato hadisin gaba ɗaya ƙarya ne wannan. In dai ya tabbata dai kan wancan Abu Isma ne, yau ai Abu Isma kowa sun tataccen makarici ne, hadisin sa yafi ƙarfin ka ce da'ifi, sai dai ka ce kawai mawdu qawlan wahida. In dan ce wancan Abu Isma din ne dai shahara wajen malamai. An gane ko? Da aka rawaito shi me ya ce shi kuma ya ce an Jabir radiyallahu anhu marfu'an al-hajj wal umratu fariidatani. Kaga da wannan ya inganta shine hujjar masu cewa umra wajibi. Dan ga shi hadisin ya ce al-hajj wal umratu fariidatani, hajj da umra dukkan su wajibai ne. To wannan hadisi ne da ifi game da muka faɗa. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qila ya rasul Allah ma as-sabilu? Qala az-zad war-rahilatu. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahahu al-Hakim war-rajihu irsaluhu. Ubangiji ta'ala da ya tilasta aikin hajji bai ce da kun kowa da kowa ba, sai ya gawa man istata'a ilayhi sabila. Walillahi 'ala an-nasi hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. To wannan hadisi da aka ce man istata'a ilayhi sabila, wanda ya sami tafarkin zuwa aikin haji, ana zai ce an ce da manzan Allah masabil, menene tafarkin da Allah yake nufi cikin Qur'ani da ya ce man istata'a ilayhi sabila? Qala sai annabi ce azzadu war rahila. Abinda ake nufi da tafarki shine azzadu, guzuri wanda zai wadace ka har ka je ka dawo ba tare da kai bara ba, war rahila tare kuma da rahila shine dabbar da zaka hau ka je idan ba za ka iya tafiya a ƙasa ba, ko nisan tafi ƙarfin tafiya a ƙasa. In kana da guzuri kana da dabbar tafiya, ko kana da guzuri kana da tiket ɗin jirgi ka sai kujera, to wannan sai ka tafi aikin haji. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahahu al-Hakim. Imam ad-Daraqutni ya rawaito, Hakim ya ce sahihi ne. Malai ya ce warrajihu irsaluhu. Mafi rinjayen magana wannan hadisi ne mursal. Hadisi mursal ko yana cikin hadisai da ifai. Wato akwai ganin cewa cikin lamarin Ibn Hajar al-Asqalani idan yayi babu sai kawo hadisi, yana sane ya san wannan hadisi sahihi ne wannan da'ifi ne. Saboda me? Yana magana ne da waɗanda suka fara yin ido cikin harkar ilimi. Ya san galibin waɗansu sun karanta waɗansu littattafai na fiqh, sun karanta wannan hukunce-hukuncen, sai dai masu littattafan duk hukuncin da suke faɗa ba sa cewa saboda hadisi kaza da ke cikin Bukhari ko hadisi kaza da ke cikin kaza ko kaza da ke cikin kaza. To da ka zo ka karanta wannan a mataki na biyu, bayan ka karanta abin da ake kira al-fiqhul mujarrad, fiqhun da baya ambaton dalili, sai ka zo kuma kana karanta wannan, sai ka ji wancan magana da suka taba jin an ce hukuncin ta kaza a sai da hadisin da aka dogara da shi. To me matsayin wannan hadisi? Da'ifi ne? Wacce magana ta zama da'ifiya. Sahihi ne? Wacce magana ta zama me? Sahihiya. A fakaice yake baka dan harshen ilimi yake magana da shi. An gane ko? A fakaice yake faruwa, ba sai ya wahalar da kai ba cewa da wani da wani suka ce kaza magana su ba ingantacciya ba ce ba. Kai dai in ka ga hadisin zaka taba jin ai na taba karanta wani hukunci duk da hadisin ban gan shi ba sai yau. To ya rage na hukuncin da na karanta yanzu ga hadisin sa, to wannan hadisin sahihi ne ko da'ifi ne? Idan ya zama hadisi ne da'ifi, kaga da hukuncin da na karanta ɗin nan ashe ya zama mai kenan da'ifiyar magana. In ya zama hadisi sahihi ne, kaga na samu ismi ina ne kenan. Da kawai an ce ne in yi kaza amma ban san wace ba, yanzu ga na samu tabbas manzon Allah ya ce. To wannan ita ce albarkar da ke tattare cikin karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajahu at-Tirmidhi min hadith Ibn Umar wa fi isnadihi da'af. Duk da haka Imam Tirmidhi ya kuma ruwaito wannan hadisi daga hadisin Abdullahi dan Umar a maimakon Anas dan Malik, shi ma dai wa fi isnadihi da'af. Ibn Hajar ko da yana son ko da wani zai kawo ba wancan ya ce to ya hadisin Anas ne da'ifi, amma na Abdullahi dan Umar shi ba da'ifi ba ne ba, shi ma sai ƙara kawo shi ce shi ma wa fi isnadihi da'af. A sanadin sa dai shi ma duk akwai ta cewa wato hadisi ne da wanda yake da'ifi. To tunda hadisi ne da'ifi, menene sabil din da ake nufi a can gurin? Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Menene sabil din da ake nufi a can gurin? To shi yasa sai malamai suka yi kaiwa da komowa cikin tantance sabil. Galibi sun waɗansu sun tsaya akan azadu war rahila saboda hadisin wannan da ya ce azadu war rahila. In ka duba littafin tauhidi suna faɗa. To amma ga hadisin ya zama da'ifi. To shi ne malamai muhakkikun suke cewa idan ka duba ka duba ka duba za ka kalato ƙarƙashin Qur'ani da waɗansu hadisan daban duk da ba su fito sun fayyace ba, za su nuna maka Allah ya ce istita'a, ya ce istita'a ko zar da rahila ba su ne kada istita'a ba. Ya iya zama kana da guzuri na tafiya, kana da abin hawan da za ka hau, ba ka da lafiya, ba da wani ba. Ya iya kana da guzuri na tafiya, Kana da abin hawan da zaka hau, ga jirgi, to amma kuma ana rikici a hanya, ana ruwan bama bamai, kamar shekarar da aka yi yaƙin Iraki din da menene, waɗansu da dawo ba su je aikin hajji ba saboda kar jirgin ku ya tawa je a harbo shi. Haka akwai wani lokaci da aka riƙa samun matsaloli bi ta kudancin Sudan saboda rikicin yan tawaye da gwamnatin Sudan, ba haka ba ne ba, da waɗansu matsaloli makamanta waɗannan. Ashe samun guzuri da kuma samun abin hawa ba shi kaɗai ba ne istita'a, dole sai kuma in akwai lafiyar jiki, sannan kuma da me, da amintuwar hanya, hanya ta zanto amintatta, to wannan an samu istita'a cikakkiya kenan. Kuma akwai lokacin da zai zanto babu guzurin da za ka yi din, an gane ko, ba ka da abin hawar, duk da haka kuma aikin hajji ya wajaba a kanka. Wannan ga waɗanda suke kusa da Makka ko yan cikin garin Makka. Mun cikin garin Makka wani guzuri zai nemo kuma? Kuma dan cikin garin Makka kuma sai ya ce shi ma baya da kuɗin tiket na jirgi kenan. Kaga gashi baya da guzuri, baya da abin hawa, sannan kuma duk da haka ya zama mai wajibi. A sai da aikin da wannan hadisin ya inganta da waɗancan su kuma ba su menene istita'a din su kenan. Ina fatan kun fahimta da kyau. To don saboda haka dai wannan istita'a shine sai an game ta haka gaba ɗaya. Sannan ta iya yiwuwa kana da kuɗin tiket na tafiya amma baka da guzuri, to za ka tafi ko ba za ka tafi ba? Waɗansu malamai suka ce in kai ƙwararre ne wajen wata sana'a da kasan tana ci a can, sai ka tafi. Da ka je ka rinka yin wannan sana'a kana aikin haji. Allah ya ce ba laifi a cikin aikin haji an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qabli. Babu laifi ku ne falalar ubangijin ku a cikin aikin haji. Kana zuwa ga alhazai waɗanda suke zuwa ɗin nan, ya fara canja riyalansa, menene abin da suke buƙata? Suna da bukatan kaza kaza kaza, je so sai ka so da yawa, sai ka kawo ƙofar alhazai ana saya, kai kuma kana samun wani abu. Wani kuma da zabira sai yake tafiya, mai aski ne, da an yi umara kowa sai ya yi aski ko sai nema ake yi, kaga sai kai ta aski ga wani mutane ka samu kuɗi. Wani kaza ne, wani kaza ne. Da haka sai wadansu malamai suka ce in dai kana da tabbas inda wata sana'a da ka iya yi kuma tana garawa a can, to kai dai samu kuɗin tiket a nan gurin ka tafi, idan ka je can gurin a warware. To amma akwai shiga mukhatara, ƙwarai da gaske akwai shiga mukhatara. Ala kulli hali istita'a dai mafhumin ta sananne ne a cikin shi. Wa an ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin da a ce wannan zai wadatar, mutanen Yaman ne suka zo, annabi ce ina guzurin ku? Suka ce mun dogara ga Allah. Ce a ƙarya ne, guzuri ku riko shi daga gida shine wa tazawwadu. Aya ta sauka, fa inna khayra zadi taqwa wa taqun ya ulul albab. Aka ce ku riko guzuri, in ya kare ne to wannan kuwa wani dogaro a hanya kuma ko wani abu, amma ka bar guzuri a gida ba magana ku. Wa an ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqiya rakban bir-rawha فقال من القوم؟ فقالوا من أنت؟ فقال رسول الله. فرفعت إليه امرأة صبية فقالت ألهذا حج؟ قال نعم ولك أجر. رواه مسلم. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laqiya rakban, ya hadu da su karauka. Abin da ake nufi da arrakbu jam'i ne na rakib. Rakib shine dukkan mahayin dabba. To galibi matafiya na da, tunda tafiya ce ta kasa, mulamulai masu yawan gaske, kilomita wajen 500 duk zaka yi akan doki. To mutum baya tafiya shi kaɗai saboda hatsarin hanya, saboda bata, saboda jin tsoron rashin lafiya, saboda jin tsoron yan fashi. Sai an yi mai, sai an yi gangan ku, ga wannan zashi, wannan zashi, wannan zashi, sai ku sa rana ɗaya sai ku tafi, sai a samu dugun tafiya. To wannan shine ake kira arrakbu, mahaya, wanda a Hausa ake ce musu karauka. Laqiya rakban bir rauha, manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da waɗansu mahaya dabbobi a wurin da ake kira ar-rauha. A lamba ta 5 da ya kasance mahallin qurbal Madina, wani wuri ne kusa da Madina. Kusan dai ba mai yawa bace ba, dan alal akalli zai kai kilomita 85 tsakanin wurin da Madina. Ya gamu da su akan hanyar Makka zuwa Madina kenan. Fa qala man alqawm, yana cin karo sai ce su wane ne waɗannan? Fa qalu man anta, suka ce kai wane ne kai? Ka san wato Larabawan kauye suna dan zafi zafi cikin al'amuran su. In ban da ku yi bayani mana, in kun yi bayanin kanku kuma ba sai. Fa qala rasulullah, manzo Allah bai ce ba sai kun faɗa mun, sai ce ni kan manzon Allah ne. Yana faɗin wannan maganar kafin wani abu, fa rafa'at ilaihi imra'atun sabiyya, sai wata mace ta ɗago yaro zuwa ga wajen manzon Allah, yaro ne ƙarami, ta ɗago shi haka a hannu take miƙa manzon Allah. Fa qalat, tace Alihaza hajjun, shin wannan yana da aikin haji? Me take nufi? Ba wai suna nufin ya wajaba kansa ba. Shin wannan idan yayi aikin haji, aikin hajin ya inganta ko bai inganta ba? Qala na'am, manzo Allah ce i, idan yayi aikin haji yayi, walaki ajrun, kuma kima kina da lada. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Abinda wannan hadisi ke nuna wa, idan kana da hali, kana da yara ƙanana wanda ba su kai baligai ba, ya halatta ka je aikin haji da su. Ya zanto saba musu ibada kenan tun kafin ta zama mai wajibi a kansu. Wannan babu laifi. To waɗansu malaman sun ce sai yaro ya zama mumayyizi. Sunnu tamyiz galibin abin da malamai ke faɗa shekara 6, shekara 7. Amma dai tamyizi akwai yaron da ya samu tamyizi kafin ya kai shekara 7. Menene tamyizi? Yaron da yake da ya fara yin wayo ta yadda da za ka tsayar da shi ka ce zo mu yi sallah, ya san azhar raka'a huɗu ake, babu yanda za a yi bayan kun fara ya tafi wasa har sai an kare. To kaga yana da hankali kenan. Saboda wani yaron da yake da dolanci zai tafi yi wasansa ya gama, sannan kuma ya dawo a ci gaba a karasa. Kaga wannan bai kai sunan tamyiz ba kenan. To sunan tamyiz kenan, ala kalli shekara 5, 6, 7. Yaron da yake haka ya suka ce dole sai ya kai sunan tamyiz sannan ka je aikin hajji da shi. To in zaka tafi aikin hajji da shi, kai da zaka dinka masa ihrami, ka nuna masa yadda ake, kuma ka abin nan ka faɗa masa labbaik Allahumma, ka faɗi irin nau'in aikin hajjin da zai yi. Tunda kuna tafiya komai zai yi sai ya gani a wurinka. To idan yayi wannan aikin hajjin, aikin hajjin sa yayi, kai kuma da ka kai shi, kai kuma kana da lada. Ba wai ladan aikin hajjin za a ɗauka a baka ba kai, a ladan aikin hajjin yana nan za a ajiye wa yaro kayansa. Kai kana da lada, kayi ta'awuni alal birri wat taqwa. Ta'awuni alal birri wat taqwa kenan. Kai kana da lada, kayi aiki na alkhairi, amma ba wai ladan aikin hajjin za a ɗauko a baka ba, kayi nuni zuwa ga aikin alkhairi. Tarbiyya ce, duk wanda yayi tarbiyya ta gari ba yana da lada ba? Alaikum salam.
In yaro ya yi wannan aikin hajjin ya tunkuɗe masa
Hadisi zai zo nan gaba, ya haƙuri. Hadisi zai zo nan gaba cewa ya tunkuɗe masa wajibi ko bai tunkuɗe masa ba. Amma dai yanzu abin da muke so mu tabbatar, idan an je da yaro aikin haji, mace ko namiji, yayi ko bai ba? Yayi. Shine kawai abin da hadisin ke so ya tabbatar mana. وعنه رضي الله عنه قال: كان الفضل بن عباس رضي الله عنهما رديف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فجاءت امرأة من خثعم، فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه، وجعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر، فقالت: يا رسول الله، إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت على الراحلة، أفأحج عنه؟ قال: نعم، وذلك في حجة الوداع. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وعنه shi ma na hadisi kamar wanda ya wuce ne, an karɓo daga shi Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Kala ya ce kana al-Fadl ibn Abbas, akwai Fadl ibn Abbas, wato dan uwansa kenan. Domin Abdullahi dan Abbas da Fadl ibn Abbas dukkan su ya'ya ne na Abbas ibn Abdul Muttalib, babban annabi kenan. Kana al-Fadl ibn Abbas, shi Fadl ibn Abbas ya kasance radiyallahu anhu ma, Allah shi kare da gare shi da mahaifinsa, radifa Rasulullah, ya kasance a bayan annabi suna haye tare kan dabba. Radif wanda yake tare da kai kan dabba a baya shine radif. Ya kasance na tare da annabi. To kuma wannan falala su malaman hadisi har sun kididdige adadin mutanen da suka samu wannan damar su hau dabba tare da annabi, annabi na gaba su suna kuturi, ga jikin suna taba jikin annabi. Wannan ai ba ƙaramin matsayi ba ne. Har kididdige suka yi mutane nawa ne masu wannan falalar. Saboda haka ya kasance tare da annabi. Fa ja'at imra'atun, sai wata mace ta zo min Khas'am, daga kabilar Banu Khas'am, wata kabila ce daga Yaman. Fa ja'a al-Fadl yanzuru ilaiha wa tanzuru ilayhi, sai kawai Fadl ya rinka kallon ta, ita ma tana kallon shi, yana kallon ta tana kallon shi. Wa ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yasrifu wajha al-Fadl, sai ko annabi yake kautar da fuskar Fadl bin Abbas ila shiqqil akhar, zuwa ga ɗaya ɓangaren. Ya zura mata ido sai annabi ya kautar da shi, ya sake zuwa nan annabi ya sake kautar da shi. Fa qalat, sai ta ce: ya Rasulullah, inna faridat Allah ala ibadihi fil hajj adrakat abi shaykhan kabira. Tace: ya annabin Allah, wajibcin aikin haji da Allah ya ɗora kan bayinsa gashi ya riski ubana daidai lokacin da wajibin ya zo, Mahaifina kuma ya riga ya manyanta, la yathbutu ala rahila, ba zai iya zama a gadon bayan dabba ba ya zo ya aikin hajji. Wato kenan wajibcin ba a yi ba sai bayan babanta ya tsufa. Yanzu da yana so ya zo, yana da guzurin da zai zo, amma matsalar shi yana da dabbar ma da zai hau. Kun ga karin ma bayani kenan ko? Amma me yake faruwa? Ya kai tsufan da ba zai iya zama akan bayan dabba ba. Ya za a yi kenan? Afa hujju anhu, zai iya yin aikin hajjin nan a madadinsa? Qala, sai manzo Allah ce na'am, zaki iya yi. Wa zalika fi hajjatul wada. Abdullah dan Abbas ce hakan ya faru ne a hajjatul wada, aikin hajjin ban kwana da annabi. Wannan aikin hajji an sa masa suna hajjatul wada. Kar ka ɗauka annabi ya taɓa yin wani aikin haji kafin sa, wannan ne na ƙarshe. Wannan shine aikin hajjin sa na farko, shine na ƙarshe. Amma me yasa aka sa masa hijjatul wada? Saboda a wannan aikin haji ne annabi rinka jin alamun da wuya shekara mai zuwa ba zai zo ba. Da haka ke ta ban kwana da larabawan kauye da ba su haɗuwa da shi sai bayan tsawon lokaci, da ta ban kwana da su, shi yasa ake kiransa hijjatul wada. An gane ko? Muttafaqun alai. Wani hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin da ke cikin nan na Imam al-Bukhari ne. Yadda abin da za mu fahimta dangane da alaka da aikin hajji cikin wannan babi, idan mutum ya manyanta bai je aikin hajji ba, gashi kuma yanzu ya manyanta, ga kuɗi ga komai, amma ba zai iya hawa dabba ya je ba, zai iya hawa jirgi ya je ba, me zai yi? Sai wani ya aikin hajji nan a madadin sa, ya halatta. To ga ka'ida shine dukkan wanda zai aikin hajji a madadin wani ya zama tilas ya zanto shi ya taɓa yi da. Kun gane ko? In bai taɓa yi da ba, yanzu ya je aikin hajji kansa yawa kenan. Dole sai in ya taɓa yi, to sai ya je yawa mahaifinsa, sai ya je yawa mahaifiyarsa. Kun gane da kyau? Ko ma shi ba alaka ta haifayya tsakaninsu, ya ga zai yi karamci, ya ce to datti da gashi kai an wajabta aikin haji, kuma yanzu kai gashi ka samu kuɗi amma ba za ka iya zuwa ba, amma kana da kuɗin da za ka biya jirgi ka je, ni zan je in yi maka abinda kawai nake so ka biya kuɗin jirgin in tafi a haka, ko guzuri ma na yafe maka. Idan ya je masa ya halatta. Ko ya ce zan ka biya kuɗin jirgi, ka biya ni kuɗin guzuri kuma in je in yi maka, yayi. Ko ya ce bayan ka biya kuɗin jirgi da kuɗin guzuri kuma sai ka sallame ni, ba zan yi kyauta ba, ya halatta. Ba zan yi maka kyauta ba, wannan sai mu yi tsada, nawa za ka biya? 20,000, 30,000, 50,000, a yi ta 1,000, 2,000, yadda ya gani, sai su yi tsada, sai a tabbatar masa da kuɗin, sai je yawa wannan mutum inda shi ya taɓa yi. An gane ko? To sai dai duk wanda zai je kaga ba zai ɗauki aikin hajji mutum biyu ba lokaci guda ya je musu, guda ɗaya zai ɗauka. To amma idan mahaifa sun riga sun rasu fa, mahaifanka ba su da halin yin aikin hajji har suka rasu, to daga baya ba za ka je ka yi musu aikin hajji ba. Hadisin da ya nuna ana yi wa mahaifa aikin hajji hadisi ne marar asali, hadisi ne da'if. Imamu Daraqutni ya rawaito shi, wanda yake nuna ana yi musu ko bayan sun mutu ba, hadisi ne da'ifi. In suna da rai sai kai musu, suna da rai sun gajiya ba za su iya ba sai ka je kai musu. Amma bayan mutuwar su sai ka samu kuɗi, sai ka tuna ai babana bai taɓa yin aikin hajji ba, da haka yanzu bari in sa kuɗi in je in yi masa, bai yi ba. Ba a tilasta maka ba, a saka ba. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Wa anhu radiyallahu anhu أن امرأة من جهينة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: إن أمي نذرت أن تحج فلم تحج حتى ماتت، أفأحج عنها؟ قال: نعم، حجي عنها. أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضيته؟ اقضوا الله فالله أحق بالوفاء. رواه البخاري. Hadisi shi ma daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, ya ce anna imra'atan min Juhaina, wata mace cikin kabila ta Banu Juhaina, ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah tabbata gare shi, fa qala, tace: inna ummi nazarat an tahujja, mahaifiyata ta yi bakance cewa za ta yi aikin hajji. Kamar da muka sha faɗa, bakance shine lizamtawa kai wata ibada wadda take ba wajibi a kanka ba. Yanzu misali, idan mutum ya riga ya je aikin hajji na farilla sau ɗaya, kaga ya sauke wajibi kenan. Duk aikin hajjin da zai koma ya zama mai mustahabi.
To kaga wannan mustahabbin sai yanzu ka zo ka ci bashi tsakaninka da Ubangiji, ka ce na yi alkawali tsakanina da Ubangiji sai na sake komawa aikin haji. Kaga wannan ya zama bakance kenan. Irin wannan ya zama tilas ka cika shi. To idan mutum ya mutu ba tare da ya cika wannan bakancen ba, an gane ko? To akwai bashi kenan a kansa, dole ne a yi masa koda bayan mutuwarsa. Shine sai ta ce da annabi nazarin an ta hujja, mahaifiyata ta yi bakance za ta yi aikin haji, falam ta hujja hatta matat, ko bata je ta yi ba har ta mutu. Afa ahujju anha, shin zan yi aikin haji a madadinta? Qala na'am, sai manzo Allah ce eh zaki je ki hujji anha, je ki aikin haji a madadinta. Ara'aytu law kana ala ummiki daynun akunti qadiyata, shin kina ganin da a ce akwai bashin kuɗi akan mahaifiyarki, za ki biya masu bashin nan kuɗin su? A dabi'a za ta ce eh zan biya. Sai annabi ce uku dallatu, sai ku biya Allah bashi, wallahu ahaqqu bil wafa, Allah shi yafi cancanta a biya. A wata riwaya fa dainul lahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a biya. Kun gane ko? Duk bakantan da mutum yawa kansa wanda ya shafi kuɗi, in ya mutu bai yi ba sai an yi. Idan mutum haka ya bakance na azumi, in ya mutu bai yi ba sai an biya masa. In na kuɗi ne sai kuma an biya masa, sai an yi wannan abin da ya riga ya bakance. Karin manta ba ka yin bakance sai da abin da dama can shari'antacce ne a ibada. Yanzu alal misali azumi shari'antacce ne, akwai na farilla akwai na wajibi, shari'antacce ne. To sai kai azumi kai bakance din kuma tsarin bakancen ba tare da ya saba wa sunna ba. Misali kai bakancen azumi 3 a wata mai zuwa, azumi 7 a wata mai zuwa, azumin ƙarshen wata misali. Kai bakancensa, kafin kai bakancen da meye matsayinsa? Mustahabi. Yanda kai bakance ya zama wajibi kenan. Amma idan mutum ya yi bakancen abin da babu shi a shari'a, to ba wajibi ba ne cika wannan bakancan. Sai dai wadansu malamai suka ce to a nan sai ya kafara ta rantsuwa. Lokacin nan bakancansa ya canji zuwa ga me? Zuwa ga rantsuwa. Tamfar rantsuwa ce irin wanda yayi wanda bai cika ta ba, hukunci shine sai kafara rantsuwa a madadin wannan bakancan. Ina fatan kun fahimta da kyau. Idan kuma ya cakuɗa tsakanin abu da shari'a ta ce da wanda shari'a bata ce ba, to ba dole ba ne ya cika wanda shari'a bata ce ba sai wanda shari'a ta ce. Kamar wanda mutum ya zo ya ɗauki azumi ya tsaya a rana, sai aka zo aka faɗa manzon Allah ga wani can a rana, sai manzon Allah sai ku tambaye shi me yake faruwa, ya ce na yi bakance ne tsakanina da Ubangiji, zan yi azumi in tsaya a rana ba zan shiga inuwa ba, kuma a tsaye ba zan zauna ba. Sai manzon Allah ce ku ce ya shiga inuwa ya zauna amma ya cika azumin sa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga inuwa ta fi kenan zaman rana, aha, ya zauna kuma sai ce zai tsaya tsaye, amma kuma ya yi me? Ya cika azumin sa. Ababai guda uku ya hada lokaci guda: azumi, tsayuwa, rashin shiga inuwa. Sai manzo Allah ce ya shiga inuwa ya zauna amma ya cika azumin. Sallallahu alaihi wasallam. Kun gane da kyau? Ba fa babun bakance muke dan kar ku je mu koma duk na faɗa da an fayyace mana bakance ne ko ƙara mana fa'ida kan abin da ya shafi bakance. Manzo Allah ce hujji anha, ara'aytu law kana ala ummiki dayna la kunti qadiyatahu uqdu Allah fallahu haqqu bil wafa. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Hadisi na gaba wa anhu radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Abbas dai kuma Allah su kare da a gare shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce ayyuma sabiyyin hajja thumma balaga al-hinsa fa alayhi an yahujja hajjatan ukhra ko hijjatan ukhra, wa ayyuma 'abdin hajja thumma u'tika fa alayhi an yahujja hijjatan ukhra. Rawahu Ibn Abi Shayba wal Bayhaqi wa rijaluhu thiqatun illa annahu ikhtalafa fi raf'ihi wal mahfuz annahu mawquf. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma sabiyyin hajja, dukkan wani yaro ƙarami da yayi aikin haji, thumma balaga al-hinsa, daga baya sai zo ya isa mafarki, fa alaihi an yahujja hijjatan ukhra, ya zama tilas ya sake yin aikin haji karo na biyu. Aikin hajin da yayi lokacin da yake yaro ƙarami bai sauke masa farlin aikin haji ba, dan mustahabi ne lokacin. Bayan ya girma kuma in ya samu kuɗi dole sai ya me, sai ya aikin haji na farilla. Tambayar da kake so kai da kenan. Wa ayyuma abdin hajja, dukkan wani bawa da ya je aikin haji, thumma utika, sannan daga baya sai aka yanta shi ya zama ɗa, fa alaihi an yahujja hijjatan ukhra, ya zama tilas ya sake mai aikin haji yanzu bayan ya sami yanci.
Saboda aikin hajjin da ya yi ɗazu da ba wajibi ba ne a kansa, mustahabbi ne. Yanzu bayan ya sami yanci ya zama da tilas ya sake aikin haji. Sai malai ce rawahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan hadisi, wal Bayhaqi da Imam al Bayhaqi, wa rijaluhu thiqat, marwayata hadisin dukkan su amintattu ne wanda ake karɓar riwayar su, illa annahu ikhtalafa fi raf'ihi, sai dai an yi saɓani shin hadisi ne marfu'i zuwa ga annabi ko ba marfu'i ba ne, mawqufi ne, sahabi ne ya faɗa. Sai malam ya ce wal mahfuzu annahu mawqufun, abin da dai hafizai suka kiyaye suka haddace wannan hadisi mawqufi ne daga Abdullahi dan Abbas ne, bai kai zuwa ga manzon Allah ba. Haka ya faɗa shi Ibn Hajar kenan. To a ƙasa sai shi Hamid al-Fiqi ke cewa qala Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya ce as-sahihu annahu mawquf, wannan hadisi dai sahihiyar magana dai mawqufi ne, sahabi ne ya faɗa. Wal hadisi kalamun kathirun fi raf'ihi wa waqfi, hadisin dai akwai ta cewa da yawa cikin sa dangane da kasancewarsa marfu'i ko mawqufi. Wa zakara Ahmad fi riwayat ibnihi Abdullah an Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi an annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad ya faɗa ta hanyar riwayar ɗansa Abdullahi daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma sabiyyin hajja bihi ahlu famata ajza'at anhu fa in adraka fa alayhi al-hajj wa ayyuma rajulin mamluk hajja bihi ahlu famata ajza'athu anhu fa in utika fa alayhi al-hajj. Shi wannan ga riwayar da ya ce dukkan yaron da iyalinsa suka je aikin gidansu suka je aikin haji da shi aikin haji sai ya mutu kafin balaga, aikin hajjin nan nashi ya wadatar masa, ya ishe shi. Fa in adraka, in ko ya kai ga balaga, fa alaihi hajji, ya zama tilas ya maimaita aikin haji kenan. Wa ayyuma rajulin mamluk, dukkan wani mutum bawa da ake mallakar sa, hajja bihi ahlu, wanda ma'abutansa ko masu shi suka je aikin haji da shi, famata, daga baya ya mutu, ajza'at anhu, to aikin hajjin ya isar masa. Fa in utika fa alaihi alhajj, idan kuma ya sami yanci aka yantar da shi, to kuma sai ya sake maimaita aikin haji. Sai ya ce wa rawahu Sa'id ibn Mansur fi sunanihi wa Abu Dawud fi marasilihi wa ihtajja bihi Ahmad wa qala Ibn Uyayna al-mursal idza amala bihi as-sahabi kana hujjatan ittifaqa. Wannan hadisi Sa'id ibn Mansur ya rawaito cikin sunan dinsa, haka Abu Dawud cikin littafin Marasil ya tara hadisai mursalai da yawa ciki, wa ihtajja bihi Ahmad, Imam Ahmad kuma ya kafa hujja da wannan hadisi. Wa qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce al-mursalu idza amala bihi sahabi kana hujjatan ittifaqa. Shi mursalin hadisi idan dai sahabi ya aiki da shi ana ƙirga shi a matsayin hujja. Nan gurin iyakacin duk abin da suka ce kenan, har yanzu ba su bayar da fadakakkiyar warkaswa ba dangane da ya inganta kaulan wahidan ko bai inganta ba. Sun dai hikaito mana mai saɓani na cewa mawqufi ne ko marfu'i ne. Kaga wannan sai an tabbatar da ɗaya, sannan kuma a yi aiki na biyu, tabbatuwar hadisin sahihi ne ko da'ifi ne, kasancewar sa mursal, kasancewar sa kaza, kila da wani sanadin daban, kila da wasu hanyoyi daban. To wannan ya jagoranci ni zuwa ga koma waɗansu littattafan, sai na samu hadisin ma akwai jumla guda ɗaya wadda Ibn Hajar bai kawo ba. Kun ji yadda yake: ayyuma sabiyyin hajja thumma balaga al-hinsa fa alayhi an yahujja hijjatan ukhra, wa ayyuma a'rabiyyin hajja thumma hajara fa alayhi an yahujja hijjatan ukhra, wa ayyuma 'abdin hajja thumma utiqa fa alayhi an yahujja hijjatan ukhra. Jumla nawa ce cikin hadisin? Jumla uku. Farko, duk yaron da ya aikin haji ko aka je aikin haji da shi yana ƙarami, bayan ya balaga tilas sai ya maimaita aikin haji. Na biyu, dukkan wani mazaunin karkara, wannan ana magana lokacin annabi, duk wani mazaunin ƙauye da ya zauna a garin su ya ƙi yin hijira daga garin su sai tashi je aikin haji, to daga baya bayan ya yi hijira sai ya maimaita aikin haji. Wannan hukuma ce ga waɗanda suka ƙi yin hijira lokacin annabi na da rai. So ake kowa ya tare ya je Madina don musulunci ya ƙarfi, ya kafa daula, ya zo ya rugurguza duniyar kafirci. To duk waɗanda suka zauna a garin suka ce kai garin mu akwai ƙasar nawa ba za mu je ba, kai wurin mu akwai yanayi mai kyau, kai Madina zafi. Waɗansu ma sun je hijira saboda gudu saboda Madina akwai zafi, lokacin zafi ta ɗara wurare da dama zafi, lokacin sanyi kuma ta ɗara wurare da dama sanyi. Shi yasa annabi ke cewa duk wanda ya jurewa zafin Madina, ya jurewa tsananin sanyin Madina, sakamakon sa gidan aljanna. Inda ya zauna dan Allah, dan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jure waɗannan al'amura. Wannan ana magana tun lokacin da babu hita ta sanya daki, babu ta zafafa daki, babu kuma AC ta sanya daki, dole kowa ya jure wannan zafin. Sahabbai da dama da suka hijira waɗansu koma suka garin su, kaɗan ne suka jure zazzaɓi, masassara, gudawa, menene, wahalhalu na rayuwa.
Duk wanda ya gudu ya ƙi dawowa, sai manzo Allah ce almadinatu tanfi nas, almadinatu tanfi khabathaha kama yanfi alkiru khabath alhadid, sallallahu alaihi wasallam. Yace Madina tana kore bara gurbi irin yadda zafin wuta ke fitar da tsatsar da ke jikin ƙarfe. To kaga tsatsan nan ta jikin ƙarfe, dan Allah wahala ne ke sa ta fita ko daɗi? Wahala. To kaga sai ta fita. To haka duk wanda zana Madina ɗin nan in ya kasa jurewa wahala, shi ma sai ga ya fita. Manzala ce ku ƙyale su su tafi, duk wanda sun tafi bara gurbi ne dama, inda sun tsaya ma ba za su iya jihadi ba. Amma tunda suka baro dangin su, suka baro iyayensu, suka baro komai nasu, suka baro kasuwannin su da gonakin su, suka zo ga zazzaɓi, ga cizon sauro, ga wane ne, duk suka jure wannan yana an tafi jihadi za su yi. Kun gane da kyau? To wannan ta sa sai ake hukuma ga wanda bai je ba, ga wanda bai yi ba, bai hijira ba. Duk wanda ya musulunci suna garin su yake zuwa taimaki annabi sai ya zama abin zargi. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki sai wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru fa in istansarukum fid din fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir. Duk waɗanda suka yi imani sai kuma suka ƙi hijira su zo Madina, to ba ku ba wani nuna musu wani ƙauna ko taimako. Duk wani taimako da za su da buƙata ku ƙyale su, kar ku ba su hatta yuhajiru, in suna son taimakon ku har sai sun hijira. Amma fa in istansarukum fi dini, dan waɗansu makwabtan su kafirai suka kai musu hari za su murkushe su, sai suka nemi taimakon ku cikin addini, fa alaikum an-nasr, to wannan ku taimaka ku je dai dan kar a murkushe su din. Amma ana zaman lafiya, ku kawo mana kaza, ku kawo mana kaza, ku yi banza da su, ku ƙyale su dan su. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, za ku taimake su fa sai fa in sun je sun tsokano fada kan kafiran da sun riga sun kulla tsagaita wutar yaki tsakaninsu da capital din musulunci din da Madina da Annabi. To sai su waɗannan daga gefe suka tsokane su fada, sai ku ƙyale su su je su yi ta yi da su a gabza. Amma ku kun riga kun rattaba hannu za ku dakatar da wutar yaki. Dan Allah ka duba adalcin musulunci, adalcin musulunci kenan, tsari mai ban kaye. Duk kafirai da suke zargin musulunci cewa addini ne da takobi a zare, addini ne na shan jini, ba su fahimci musulunci ba. Kun dai ƙarƙashin hadisi na 2729. Da haka dai abin da wannan hadisin ke nunawa, zuwansa cikin aikin haji na nuna mana cewa duk yaron da aka je aikin haji da shi yana ƙarami, bayan ya girma to kuma wannan bai sauke akan farali ba, dole sai ya je yayi na farali. Haka duk bawa da aka je yancin aikin haji da shi yana matsayin bawa, bayan ya girma sai ya maimaita aikin haji. Haka duk wanda ya zauna lokacin annabi yake yin hijira zuwa ga annabi ɗin nan, har ya zanto cewa daga baya kuma ya je aikin haji, daga baya in ya yi hijira kuma sai ya maimaita aikin hajjinsa. Wannan abin da hadisin yake nuna kenan, kuma hadisi ne sahihi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, kamar idan mutum ya samu wani wanda ya yi masa alƙawari zai biya masa aikin hajji. To idan misali ya san cewa wannan ne mutumin da zai biya masa dukiyarsa ta haramun, ya halatta ya karɓa?
Idan mutum ya samu wani ya masa alkawalin zai biya masa aikin haji, kuma ya san wannan mutumin dukiyarsa ta haramun ce, ya halatta ya karɓa ko bai halatta ba? Akwai saɓani akan wannan. Akwai malaman da suke ganin ya halatta ka karɓa, saboda kai da ya baka yanzu ba haramun bace a hannunka, kai da ya ba shi can hisabin shi ya shafa, kai in ya baka zaka iya kashewa. Kun fahimta da kyau? Baka ci haramun ba kai, dan ba kai ne ka je kai kasafin dukiyar ba, ba ka yi. Wannan ko magana ce mai ƙarfi. Akwai waɗanda suke cewa a'a, matuƙar ka san wannan mutum ba ya da aiki sai haramun an tsa, to ba za ka karɓi dukiyarsa ba, dan ka ɗaure masa gindi kan ya ci gaba da yi kenan. Amma idan ka san yana da wani aiki na halal, yana da wani na haram, ya cakuɗa dukiyar tana garwaye tsakanin halal da haram, sai da ba a iya bambancewa, ka karɓa a matsayin kai ka karɓa ɓangaren halal din ne. Kaga za ka samu misali mutum yana da ɗan hotel ɗinsa, yana sayar da Coca-Cola da Fanta da wane ne da wane ne, kuma waje ɗaya ga barasa. Kaga a cakuɗe ne tsakanin halal da me haram. Sayar da Coca-Cola, Fanta da Sprite, Seven Up da waye da waye, duk waɗannan halal ne. Kuma waje ɗaya yana sayar da barasa, Power Stout ko wace ce wace ce. Kaga wannan kuma barna ce. To kuɗin da suke garwaye a wannan halal da haram ne a cakuɗe. Irinsa idan an baka wannan wahidar, duk malamai nan gurin sun ce za ka karɓa. Amma in ka san haramun ne tsantsa, mafi kyau ka kauce wa dukiyarsa, shine abin da yafi, dan kar ka ɗorewa wato ƙarya gindi kenan. An Gane ku? Wa anhu radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yakhutubu yaqulu la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahram wa la tusafiru al-mar'atu illa ma'a dhi mahram. فقام رجل فقال يا رسول الله إن امرأتي خرجت حاجة وإني اكتتبت في غزوة كذا وكذا، فقال انطلق فحج مع امرأتك. متفق عليه واللفظ لمسلم. Haka wannan hadisi ne daga Abdullah da Abbas yake, Allah shi kare da gare shi. Abdullah da Abbas ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin huduba, ya kulu, yana mai faɗa cikin hudubar tasa, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahram. Kada wani namiji ya kadaita da wata mace sai in akwai muharrami tare da ita. Kada wani namiji ya kadaita da wata mace sai in akwai muharrami tare da ita. Me wannan magana take nufi? Kowane namiji ne, kowace mace ce, matuƙar shi ba muharraminta ba ne, matuƙar shi ba mijinta ba ne ba, su keɓanta wurin da ba kowa daga shi sai ita, wannan haramun ne. Kaddara da suka keɓanta ɗin ma idansa na rufe, hannunsa a ɗaure da ankwa, kaga ba zai komai ba, wandan ƙarfe ya sa, duk da haka sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dai ƙarshe kenan ba, dan kar wani ya kwane kwane. Keɓantuwar na su kaɗai a wurin kansa shine saba manzon Allah din. Shine ma'anar la yakhlu wanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha zu mahram. Sai kuma ya ce wala tusafir al mar'atu, kada mace ta yi balaguro, ta tashi daga Kano zuwa Bauchi, ko daga Bauchi zuwa Gombe, ko daga Gombe zuwa Yola, ko daga Bauchi zuwa Jos, ko zuwa Kaduna. Kada mace ta ce za ta yi balaguro illa ma zai mahram, sai da muharraminta tare da ita, ko mijinta ko muharraminta. Kuna ji da kyau? Ko wace irin kai bai sa baka da haƙuri, kai haƙuri mana gani, kila abin da zaka tambaya zo zo ƙarshe. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya tashi, fa qala, ya ce ya rasulullah, inna imra'ati kharajat hajjatan, matata za ta je aikin haji, ta riga ta yanki ticket, matata za ta tafi aikin haji, ta riga ta himmatu, wa inni tutibtu fi ghazwati kaza wa kaza, ni ko an rubuta ni cikin sojojin da za su je yaƙi wuri kaza wuri kaza wuri kaza. Ba hali sai ta tafi ita kadai, tunda ni zan tafi jihadi, in ko ba haka ba sai dai ta zauna sai na dawo. Yaya za a yi? A iya yi mun hanzari ganin cewa ni bana nan ko ayyuka sun mun yawa, ta tafi ita kadai, ya zanto ita an keɓance ta daga hukuncin da ya shafi sauran mata. Fa qala, sai annabi ce in talik fa hujja ma amratik, fita daga jihadin, je ku yi aikin hajji tare da matarka, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana mai ƙarfi cikin maganganun malamai, wata wadda yau za ta yi mana nauyi ga mutanen da suke siyan kawa matarsu kujerar aikin hajji ta tafi ita kadai, shi ba zai je da ita ba. Waɗansu malaman sun ba da wasu suka ce idan amintacciya ce ba komai. Waɗansu suka ce a'a, idan tana cikin ayari na mata, gungu na mata, ba ita kadai ba ce babu komai. Waɗansu suka ce idan tsohuwa ce ita, ba wai yarinya ba ce ba, babu komai. Waɗansu suka ce idan mummuna ce ba kyakkyawa ba, babu komai. Duk wannan kwane-kwane ne. Gaskiyar zance shine idan mummuna ce ba ko namiji mummuna ba, idan tsohuwa ce kuma ba ko tsoho ba. To suka sun wannan kwane-kwane. Duk abin da zaka ce idan kaza ce, to kuma akwai mai irin wannan siffar cikin maza. Shine Laraba suke cewa li kulli saqita laqita. Duk abin da ka je fara ko wanda kuma zai tsinta shi rannan zai fara son shi. Ba haka ba ne ba? Li kulli saqita laqita. Duk abin da ka gani a kasa, to kai in ka gani ka ƙetare, wani kuma in gani sai ya ɗauke shi. Suka ce bugu da ƙari abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, la yakhlu wanna rajulun bimra'a, suka ce rajulun nakira ne, imra'atin nakira ne. Kun gane da kyau? Ga kuma la nafayi ne, wan nakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Idan nakira ta zo a jerin zancen da yake korewa ne, to nakira tana shafe kowa da kowa. A rajulun kowane irin rajul ne, imra'a din kowace iri ce ita. Ai da annabi an turo shi ne dan ya isar, ba zai ce ba mace kawai yayi shiru, In ya san kawai ta shafi matashiyar mace ce banda tsohuwa, in ya san ta shafi kyakkyawa ne banda mummuna, in ya san ta shafi amintacciya ne banda wanda ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya aika iya zantowa ita amintacciya ce matar, su mazajen kuma ba amintattu ba, ba haka ba ne ba? To da a ce banda wance banda wance da Annabi ya faɗa, amma tun da ya ce imra'a qawlan wahida ya shafi kowa. Bugu da ƙari suka ce ga wannan balaraban ya ce to ni fa an rubuta ni cikin yaki, yaya zan yi? Manzo Allah bai tambaye shi ba, da a nan ya kamata Annabi ya tambaya, to kai da kata wai matarka tsohuwa ce ko yarinya ce, mummuna ce ko kyakkyawa ce, amintacciya ce ko baka amince da ita ba, kana da zargi kanta. Duk Annabi bai wannan ba. Yana cewa matata za ta yaƙin haji, ne kuma an rubuta ni cikin sojojin kenan, ce janye daga sojojin yaƙin zo ka bi ta ku tafi tare. To duk saboda haka ya kamata mazaje su kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Duk abin da kake yi, duk wani aikin ka, kasuwancin ka, ka manta da kasuwancin ka, zo ka yi ibada mana ta kwana 30 kwana 40, menene? Duk kasuwancin da kake ba kana yi ba ne dan ka nemi yardan Allah? Me kake so sama da yardan Allah? Ko menene yafi yawa matar ka gata sama da ka tafi da ita? In kai ba za ka iya zuwa ba, to cikin danginta muharraminta wanta kaninta sai ka biya masa kujerar hajji ta fita. Dan ba za ka biya mata da kaninka ba, dan kaninta ba kaninka ba muharraminta ba ne ba, ko wanka ba muharraminta ba ne ba. Amma da mahaifinka kaga muharramin matarka ne, wannan sai ka biya musu suka tafi tare, babu komai. Amma ka ce ta shiga cikin ayarin mata ta ji da kanta, wannan duk kai ma ka saba Allah, ka saba manzon Allah, ko matarka ba baka nuna mata soyayya ba, ko alama baka nuna mata kana son ta ba. Alamar kana son ta shine ka kasance tare da cikin duk wannan wahalhalun. Alamar kana ƙaunar ta kuma kana kare haƙƙin ta kenan. To haka kuma kar wani ya ce to ma sakin hajji sai fa ina ga wanda zai tashi ya je mota, yanzu zai je moto park, mota matarsa za ta je Jos, ya je ya sai mata sabulun Sunlight da wane da waye da ayaba da lemoto, a gaida su baba da goggo, sai kin dawo. Ba wani sai kin dawo, tare za ku tafi. Haka manzon Allah ce ba za ka bar ta tafi kai kadai ba, ko dai ka aika gida din kaninta ko wanda ya zo su tafi tare, kaga muharrami ya bi ta kenan. Ko kai ka bar aikin ka, ka nemi hutu na yini ɗaya, ka rufe rumfar ka kasuwa yini ɗaya, ka je ka kai ta ka dawo, ka yi alkawari da ta bayan sati biyu zan dawo kuma in ɗauke ki mu tafi tare. Wannan shine gaskiyar zance. Amma har kawai ka je ka auna ta a motar haya ka yi tafiyar ka, kuma wannan ba gaskiya kai ba. Amma idan ta manyanta tana da ɗa babba wanda yake baligi, kaga muharraminta ne, wannan sai ya tafi tare da ita. Amma idan ya ce da ita, yu ai ka karawa barna dawaki kenan. Dole sai namiji ne maharam, haka manzo Allah ce. Dole sai ka nemo mata maharami wanda yake namiji kenan. Amma ba za ka haɗa ta da yarta ba, ba za ka haɗa ta da ƙanwarta ba, da yarta ba, dukkan su suna buƙatar waye zai shugabance su a hanya. Namiji kuma shine ke shugabantar mace. Ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Da aka an ɗauka ko mun ɗauka kamar idan tafiyan wuni ɗaya ne kawai, daga nan zuwa Jos kafin wuni ɗaya ne.
Eh to amma
Amma daga nan zuwa Lagos ne misali sai kwana 3 a hanya. Ina.
abin da manzon Allah ya ce as-safaru, duk abin da zai karɓi sunan safaru, awa ɗaya za a yi, kwana za a yi, wata za a yi, a mota ne, a ƙasa ne, a jirgi ne, as-safaru. Wala tusafiril mar'atu. To kuma as-safaru shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa laysa lahu haddun fil lughati wala fi shar'i. A larabce kalman as-safaru ba iyakance ta da waɗansu kilometers ko miles. Haka kuma a shari'ance kalman as-safaru bulaguro ba a iyakance ta ba da waɗansu kilometers ko waɗansu miles. Za a ƙyale kowane gari wace tafiya ce wadda in na yi a al'adance a garinmu za a ce na yi bulaguro, to ita wannan tafiyar ce annabi ke nufi. Ita ce tafiyar da za ka yi ƙasar ciki, ita ce tafiyar da ya halatta ka ajiye azumi, ita ce tafiyar da idan ka jiga ta ciki ka rasa abinci za ka ci mushe, ita ce kuma tafiyar da mace ba za ta yi ba dole sai da muharrami tare da ita ko mijinta. Dukkan su abin da ake nema musamman safar, ma yasduqu alaihi annahu safarun, duk abin da zai gaskata akan shi sunan shi bulaguro shi ake buƙata, sawan a jirgi ne a ƙasa ne sunan shi bulaguro. Shine muna zaune ina jin wani a Bakka wata rana, ko Sheikh Abdulaziz bin Baz Allah ji kansa da gafara, ko Salih bin Usaimin, sai wani ke tambayar sa, to matata za ta zo daga Riyadh ne ina Jidda, tafiyar awa ɗaya ce ko awa ɗaya da waɗansu mintuna misali, To daga can gurin sai kananta ko wanta ya kai ta airport, ya yanka mata ticket ta shiga jirgi, ni kuma zan je Jidda in tare ta. To wannan ya halatta tun da ganin cewa a jirgi ne kuma kila duka awa ɗaya ne? Ya ce bai halatta ba. A ce saboda mai ce? Ya ce annabi ya ce tafiya, Allah da ya saukarwa annabi shari'ar ya san za a zo a yi jirgi, da akwai wani exception da Allah ya yi, amma sai bar shi a buɗe. Ya ce baya da haka ta iya yiwa ya riga ya sai mata ticket, an yi boarding pass, har ta shiga screening, daga ƙarshe kuma jirgi ya tashi. Ba a samun wannan ya yi jinkirin awa 2 ko awa 3 ko gaba ɗaya jirgin ya tashi, tangarɗa ta faru ya kuma ya sauka. Ta iya ya tashi wata tangarɗa ta faru ya sauka a wani filin jirgin saman kafin ya je zangon tafiyarsa. Shi mijinta da je taranta airport awa ya wuce bai zo ba, ya ɗauka ba jirgi ya tafiyarsa. Lokacin da za a kawo ta nan gurin babu kowa. Ta iya sai dai kawo ihtimala ta saboda 10, kuma kowa ya da wannan ɗaya daga cikin wannan na iya faruwa. Ya ce ƙarshen abu na ƙarshe ta iya yiwa ta tashi a lokacin da ake so, ta sauka lokacin da ake so, amma kujeran jirgin nan mace ne nan namiji, nan mace ne nan namiji, maza na tsakiyarta, kuma nan gurin wannan zai mata magana, wannan zai mata magana, tsammanin ka a maganan nan da hiran nan da kallace-kallacen nan duk ba a saba manzon Allah ba. To shi yasa kaga a ƙasashen da addini ya ci gaba, a ƙasashen da addini ya ci gaba suna ƙoƙari duk waɗannan matsaloli su gyaggyara su. Fatawoyi suke nema daga malamai, kuma to abin da zai baka sha'awa tunda suna da tsari na addini, su can idan malamai ƙasar manyan malamai suka haɗu suka ba da fatawa, sai gwamnati ta mayar da ita doka. Dama abin da zai baka sha'awa shine wanda an ce meye constitution din, sai a daga Qur'ani, sai a daga Bukhari da Muslim da menene, shine constitution din, ba wani abu. Ba wani sakin layi ko wani abu na Qur'ani da hadisi kawai. Duk inda ka ji dama an shiga sakin layi, ya dole dama za a shiga rudani sauransu. Daidai da bas ɗin nan a cikin gari za ka samu akwai wurin maza daban, wurin mata daban, ba za a cakudu ba. In ka ga an cakudu aikin hajji ne wannan, kuma abu ya fi ƙarfin ba za su iya control din mutane. Wajen mutum miliyan 2 sun zo daga wata ƙasa, kowa da al'adarsa, kowa ya za ka iya sarrafa su. Amma matuƙar kana zaune a kwanaki normal kwanaki cikin ƙasar Saudiya, idan ɗan taxi ya ɗauke ka kai da matarka, ba zai ƙara ɗaukan kowa ba sai ya sauke ku. Ba zai ƙara ɗaukan kowa ba. In ya ɗauki mace ta zauna a baya, ba wani namiji da ya isa ya shigo ya zauna bayan nan, sai dai ya zauna a gaba har a sauka duk inda za a. Doguwar bas irin public transport ɗin nan ku ta gwamnati, dama an riga an yi ta, ga ƙofar da maza ke shiga, ga da mata ke shiga, kuma ga hijabi a tsakiyar su, wa bainahuma hijab. An sanya hijabi tsakiyar su. Daga can inda mace ba ma sauti za ta yi ta ce zan sauka a nan gurin ba, an tsara mata wani dan batun da za ta danna shi, direban ya ji hon ya tsaya, ya san mace za ta sauka, sai ya taka birki, sai ya buɗe daidai ƙofar da suke sauka har ya tabbatar ta sauka, ko kuma ya ji an sake danna masa, ma'ana ta sauka mu tafi. Ko magana daidai da university ana magana, lecturer zai zo gamewa mata lecture ba tare da ya gansu ba, ya zo ya yi lecture gaba ɗaya a hall ɗin bai gansu ba saboda an sa hijabi tsakaninsu. Amma duk abin da ya faɗa suna ji, na'urori na isar musu. In suna da tambaya su kuma za su danna kowace kan kujerarta, za ta danna wani ɗan button haka, sai wata fitila ta kama, sai ya ɗauka cewa wato cewa nan ba kaza, mai tambaya za ta yi tambaya ta ba da ansa ta. Duk ina duk amfanin kuɗin kenan a yi wannan a more, a more a duniya, a je a shiga aljanna kuma. Amma ba a yi wannan aka more ba kuma za a mutu kuma a sha wahala wajen Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga dai wannan hukuncin mun riga mun ji, kuma mafi yawa dama mutane sun sani, sai dai wajen aikin da ake samun matsala. So kamar a cikin gari kuma aka sami musamman masu hali su ba da dama ma iyalansu, matansa ɗaya ko biyu ko uku ko sama da haka, duk inda su je a cikin gari ya yadda ko yana gida ko baya gida su tafi.
Eh,
To shi kuma irin wannan ya kamata mara ya
ai wannan ba balaguro ba ne ba. Idan mace za ta je unguwa cikin gari, wannan ba a ce ba dole sai da muharrami. Dan idan da haka ne mata da suke zuwa masallacin Annabi daga gidajensu da sai a ce kar kowa ta je masallaci sai da muharraminta. Annabi ko bai ce musu haka ba. Abin da ake magana bulaguro, shi yasa aka kawo kalmar as-safaru.
ba haka nake nufi ba malam.
To
Abin da nake nufi, mutum ne ya ba da dama mai iyalansa a cikin gari.
eh,
Duk inda ta ga damar zuwa, ko kasuwa ne ko asibiti ko anguwa, ko wani lokaci dai ya ba ta damar ta tafi abin ba tare da musamman a ce dai akwai tsari ba.
eh,
Shi ne abin da nake nufi.
A yanzu misali mutum da ya cewa matarsa in wata larura ta kama za ki fita ki je wani wuri, in dai cikin gari ne ba sai kin tambaye ni ba, ya halatta.
Ka manta da cewa lokacin da annabi ke zaune a Madina da shi da sauran sahabbai, akwai annabi ya hijira ya samu Madina ma da sauran sahabban da suke nan, waɗansu ma ba su da ban ɗaki a gida, sai dai matan su je bayan gari su yi, kuma kullum su fita haka. Ko bai hana su ba? Wato su mutanen ma abin da suka ɗauka kulle ki zauna a gida kar ki je ko ina. Har ma sukan kawo wani rubabban hadisi, wai ita mace tun da ki take a duniya sau uku ta aka yi ta fita. Fita ta farko daga mahaifa za ta fito waje, an haife ta kenan. Fita ta biyu kuma wato shine lokacin da aka fitar da ita daga gidansu za a kai ta ɗakin miji. Fita ta uku to kuma bayan ta mutu a ɗakin miji za a kai ta kabari. Haka daga jin wannan kasan ƙarya ne. Yanzu kowa na gobara ba ta fito ba? A kai ga faɗa ne wanda ai baya da waƙi, labari ne wanda yake baya da abin da yake gaskata shi a zahiri. To sannan kaddara ba ma gobara ba, idan aka sake ta ba fita za ta yi ba? To ka ta fita sai ta tsaya kenan, sai ranar ta mutu sannan za ta fita. Ka fito wannan wani abu ne wanda ba gaskiya ba ne ba. Abin da aka ce ita ka duba, ita shari'a bata ce kada su fita ba in akwai laruran fita ko bukatuwa zuwa ga fita. Amma abin da shari'a ta ce wala tabarrajuna tabarrujal jahil. Allah ya san za su zauna a ɗaki, galibin lokacin su dama dole zai zamanto a gida. Amma in fita ta kama fa, shi yasa ayar ta kawo abu guda biyu, wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a dakunan ku. Me yasa ku tabbata a dakunan ku? Ba kun za ku ciyar da kanku ba, kawo muku cefa na za a yi ba, ku za ku yi kaza ba, kaza za a yi muku. To tare da haka ba a ce kar ku fita ba, sai dai in za ku fita kar ku fitar jahiliya. Me fitar jahiliya? Fita da ado. Wannan ita ce fita ta jahiliya. Wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula. Fita ba a haramta fita ba, amma idan za ta fita, ta fita cikin mutunci, ta fita cikin sutura wadda ta ce kanta, kar ta fita cikin ado. Wannan shine abin da shari'a musulunci ta tsara. Ita ma kuma fitar ta larura, za ta je wurin kaza, za ta je asibiti, za ta je zumunci gidanta, za ta je gidan iyayenta, za ta yi menene wannan tsarin. Za ta je kasuwa ko ba za ta je ba? Eh, za ta je. Shari'a ba ta haramta mata ba. Eh, me yasa aka yi yaƙin Banu Qainuqa a gaba ɗaya? Mace ce ɗaya cikin matan sahabbai ta je kasuwa, wani bai Yahudi ya mata ba daidai ba. Ta tsaya tana taya haja za ta saya, sai ya zo, ka san idan mutum ya tsuguna ba zanin sai ya sauka kasa ba, sai ya tsaya daga bayan shi kuma kamar wani abu sai ya taka zanin da take abin nan. Da ya taka zanin da ta tashi tsaye za ta miƙe shi kenan, sai zanin ya warware jikinta. Annabi ya ce gaba ɗaya Yahudawan wannan a kore su daga Madina. Kabilar Yahudawan da wannan bai Yahudan ya fito daga cikin su gaba ɗaya aka yaƙe su, aka kore su. Amma bai ce ba ku daga yau ku daina zuwa kasuwa. Kun fahimci bikin matsalan da kyau? Kawai ita mace abin da ake so ta fita cikin mutuncinta, kar ta mayar da kullun kasuwa. Ai ba wanda za a ce kullun kasuwa kullun. Misali idan ka ce kar ta je kasuwa, to wata za ta zanto mijinta ya mutu, ba ta da wanda zai so mata kayan buƙata, ya za ta kenan? Kuma ka duba kuma waɗansu mazajen da suke wani abu shine sai ya bar kuɗin cefane a gida, ga kuɗin cefane nan ya tafi sa, ba zai dawo ba sai da magariba, ko bai tanadi dan cefanen ba. Akwai hadari ko? To bari mu maza mu karasa wannan hadisin guda ɗaya. Da haka sai a kiyaye wannan mutuka. Wa anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sami'a rajulan yaqulu labbaika an shubruma, faqala man shubruma? Qala akhun li aw qaribun li. Faqala hajjta an nafsik? Qala la. Qala hujja an nafsika thumma hujja an shubruma. An karbo daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya ji wani mutum yana cewa labbaika an shubruma, yana cewa ya Allah na ansa maka a madadin shubruma. Qala sai manzon Allah ce man shubruma, waye kuma shubruma? Qala akhun li aw qaribun li, ya ce wani dan uwana ko wani makusanci na. Mai rawaito hadisi yayi shakka, ko dai ya ce dan uwana ko ya ce makusanci na. Fa qala sai annabi ce hajjta an nafsik, kai kayi wa kanka aikin hajjin? Qala la, ya ce a a kai na kan ban yi ba. Qala sai manzo Allah ce hujja an nafsik thumma hujja an shubruma, to yi wa kanka sannan ka je kai wa shubruma. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban wa rajihu inda Ahmad waqfuhu. Ahmad ya ce hadisi ne mawqufi, amma dai hadisi ne sahihi. Wa anhu radiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqala inna Allaha kataba alaykum al-hajj فقام الأقرع بن حابس فقال أفي كل عام يا رسول الله؟ قال لو قلتها لوجبت الحج مرة فما زاد فهو تطوع. رواه الخمسة غير الترمذي وأصله في مسلم.
Min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wannan hadisi an karɓo ne daga Abdullahi dan Abbas. Wani abun mamaki, kusan dukkan hadisan babun na Abdullahi dan Abbas. Yace khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi yayi mana huduba. Cikin hudubar ya ce inna Allah kataba alaikum alhajja, lalle Allah ya wajabta muku aikin haji. Faqama al-Aqra' ibn Habis, sai wani mutum da ake kira Aqra ibn Habis ya tashi. Faqala, sai ce a fi kulli amin ya Rasulullah, kana nufin a kowace shekara ne wajibcin ya annabin Allah? Qala, sai annabi ce law qultu hala wajabat alhajj marra. Yace da na faɗa na ce eh, to da ya zama dole kowace shekara. Ku sani alhajj marra, alhajj sai aikin haji so ɗaya ne a rayuwa. Fa ma za da fa huwa tatawwu, abin da mutum ya dada akan ɗaya to wannan ya zama tatawwu'i kenan. A wata riwayar so uku annabi na maimaitawa. Yace Allah ya wajabta muku aikin haji, ya ce kowace shekara, annabi ce an wajabta muku aikin haji, shi ko ya kara kowace shekara. Annabi ce ku bar ni a inda na dakata muku, yanzu da na ce eh kowace shekara da dole sai kun yi, kuma ba za ku iya ba. Da haka ku rinka bari na daidai inda na kuka ji na yi shiru ku tsaya a nan gurin. Yace duk abin da ya karu kan wannan ya zama tatawu'i. Asalin wannan hadisi yana cikin Muslim min hadisi Abi Hurairah. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن.